Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna yi wa masu bibitar wannan tasha ta Hausa Chemist TV fatan alkhairi da kuma barkanku da sake kasancewa da mu a cikin sabon bidiyon mu, wanda a cikin ne za mu tattauna akan abin da ya shafi abubuwan da ke sabbaba zubar gashi da kuma yacce za a magance waɗannan al'amura. Saboda haka kasance da Hausa Chemist TV. Idan wannan ne farkon zuwanka wannan tasha tamu, ka danna subscribe, ka danna alamar like. Mun gode. Saboda haka mu shiga cikin bidiyon mu kamar haka.
Eh likita, mun fahimta sosai. To amma ina da tambaya likita, shin me ke kawo zubewar gashi da yacce za a magance hakan? Mun gode.
Yawwa Hajiya, dama ina so na yi magana akan wannan, amma tunda kin yi tambaya, yanzu zan baki amsar tambayar ki insha Allah. Tabbas akwai wasu abubuwa da sukan taimakawa matuƙa wajen zubewar gashi ko canjawar launinsa zuwa wata kala da makamantansu, da abubuwan da suke sabbaba cutukan gashi su ne kamar haka. Na farko shine akwai wasu sashe na vitamins waɗanda ƙarancinsu a jikin mutum kan sabbaba zubar gashi, kamar irinsu vitamin D da vitamin B da vitamin B7 da vitamin B12 da vitamin E, sannan da vitamin A. Dukkaninsu ƙarancinsu a jikin mutum kan iya sabbaba zubar gashi. Akwai kuma wasu sashe su ma na vitamins waɗanda su kuma yawaitarsu a jikin mutum su ma kan sabbaba zubar gashi. Nau'i na biyu shine gado. Idan ka gaji yanayin gashi a wajen mahaifanka ko kakanninka akwai masu zubar gashi, to gashinka zai iya zuba. Sai na uku shine canjawar yanayin ƙwayoyin halittar mace yayin ɗaukar ciki da yayin haihuwa ko kuma yayin shayarwa, wanda hakan yakan taimaka wajen rage ƙarfin gashi sai ya sabbaba masa zuba. Na huɗu, shan waɗansu magunguna kamar irin su magani mai suna aspirin kan taimakawa matuƙa wajen zubewar gashi da raguwar ƙarfinsa. Wannan kenan a taƙaice. Amma shafawa gashi mayukan da aka sana'anta su na gashi sukan sabbaba ƙurajen fuska. Hakan yakan faruwa ga wasu matan bayan fesowar ƙuraje a fuskarsu har ma da wasu sassa na jikinsu kamar gadon bayansu ko kuma wuyansu ko ƙirjinsu da makamantansu. Wasu matan sukan faɗi tashi wajen kawar da waɗannan ƙuraje da suka addabe su ta hanyoyi da dama. Wasu sukan sha ƙwayoyi na bature domin kawar da wannan ƙuraje, wasu kuma har ma allura akan yi musu wacce za ta kawar da waɗannan ƙuraje. Wasu kuma sukan zuwa asibiti a yi musu surgery don kawar da waɗannan ƙuraje. Amma kash, daga ƙarshe abin baya yiwuwa, sakamakon waɗannan abubuwa sukan sabbaba cutar kansa a jikin fatar kai, sannan yakan ɓata halittar yaro ga mace mai ɗauke da juna biyu.